Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ya yaba da hukuncin kotu kan shugabancin ADC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya yaba da babban kotun tarayya da ke Abuja bayan ta yi watsi da karar da aka shigar tana kalubalantar shugabancin jam'iyyar. Yana mai cewa hukuncin nasara ce ga dimokuraɗiyya da bin doka. A cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan hulɗa da jama'a Phrank Shaibu ya fitar, Atiku ya ce hukuncin da mai shari'a Musa Liman ya yanke ya tabbatar da cewa rikicin cikin gida na jam'iyyun siyasa ya kamata a warware su bisa kundin tsarin mulkin su ta hanyoyin sulhu cikin gida. Ya zargi masu ruwa da tsaki da ƙoƙarin raunana jam'iyyu adawa ta hanyar amfani da korafe-korafe a kotu da kuma wasu cibiyoyi, amma ya ce hukuncin ya nuna cewa ɓangaren shari'a ba za ta amince da mayar da shi kayan aikin siyasa ba. Atiku ya kuma jaddada cewa kwamitin gudanarwar ADC ƙarƙashin jagorancin David Mark ya samu shugabancin ne bisa doka da kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Ya buƙaci membobin ADC da su ci gaba da haɗin kai tare mayar da hankali kan shirye-shiryen zaɓen 2027, yana mai cewa jam'iyyar na da ƙwarin gwiwar zama madadin gwamnati ga 'yan Najeriya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.